Bidiyon, wanda bai kai tsawon minti 1.5 ba, ya nuna huɗu cikin 'yan bindigar sanye da kakin sojoji kuma rufe da fuskoki a tsaye suna ikirarin ci gaba da riƙe fasinjojin jirgin ƙasan da suka sace a ƙarshen watan jiya. Ba a dai ga fasinjojin a cikin takaitaccen bidiyon ba, amma dai mutanen da suka yi magana sun tabbatar da cewa suna riƙe da su. Sun kuma ce ba za su sake su ba har sai gwamnati ta biya musu bukatu, amma ba su bayyana bukatun nasu ba. Wani a cikin masu jawabin ya ce ba buƙatar kuɗi ce ta sanya su sace fasinjojin ba, sun yi kirarin cewa gwamnati ta san bukatun. Bidiyon ya nuna maharan ne tare da Alwan Ali Hassan, ɗaya daga cikin fasinjojin da aka sace a jikin wata motar igwa wadda wuta ta cinye kurmus a wani wuri mai bishiyoyi. An dai sako shi ne da yammacin jiya Laraba, kwana 9 bayan wani harin hatsabibanci kan jirgin ƙasan fasinja da ke tafiya zuwa Kaduna. Maharan a cikin bidiyon sun ce sun saki Alwan Hassan ne saboda tausayin tsufa da kuma alfarma azumin watan Ramadan. Sai dai kuma wasu kafofin yada labarai a Najeriya sun ce sai da aka biya miliyoyin nerori kafin sakin nasa. A cikin bidiyon da an ji Alwan Hassan yana cewa an sake shi ne saboda tsufa, amma ya bar wasu mutanen da dama a can. Ya kuma ce mutanen da ya baro suna cikin buƙatar ɗauki. Tun da farko hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce kimanin fasinja 162 ne suka ɓata bayan harin na ranar Litinin. Babu tabbaci ko duka wannan adadi ne ke can a hannun maharan. Bidiyon dai bai yi ƙarin haske akan ƙungiyar da ta kai wannan hari ba, wadda kwanan baya gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya ce Boko Haram ce. An dai ji mai magana na farko a cikin 'yan bindigar na buɗe jawabinsa da wasu kalaman Larabci kafin ya karkare da hamdala. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Rasulullah, amma ba mu da ne jama'an da muka kama wayannan mutanen nan a jirgin ƙasa kwanakin baya, ga su nan dai kun gansu. Wannan da cikin ikon Allah da neman alfarma da ya ta yi da yanayin ganin tsufarsa da ya yi, shine muka tausaya masa. A yanzu da yanayin wata na Ramadan muka fitar da shi, za mu miƙa wa 'yan uwarsa. Amma wannan gwamnati, kusan abin da kuke kai, wannan ba komai bane, mun dai tausaya masa ne mun miƙa masa. Gashi nan dai, in yana da wani ƙarin bayanin da zai muku, sai ya muku, kuji daga bakinsa. Wannan dai shine, insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina so na shaida muku cewa an tausaya min saboda girma na da tsufana da nake da shi, aka ce in fita. Amma ina so shaida muku cewa na bar al'umma a baya da dama, kuma suna cikin yanayin da suna buƙatar taimako da ɗaukaka na a fito da su da wuri. Ina fata gwamnati za ta samu shugabannin wannan ƙungiya ta magana da su don a samu fito da su da wuri. Salamu alaikum.
Sani kuma cewa wannan takaitacce ne abin da muke faɗi. Ko ku gaggauta zuwa ku tuntuɓe mu, ko kuma mu maida mazaunin su kwata. Mun sheƙe su ba wani abu bane a wurin mu, kuma ba kuɗin ku muke buƙata ba. Don in don kuɗi ne ba za mu yi wannan abin ba. Ko kun san me muke nema a gare ku. Ko ku gaggauta ko mu aiwatar da abin da muke buƙata. Wannan shine saƙon mu a taƙaice.